Ƙasashen China da Canada da Mexico sun mayar wa Amurka da martani bayan ƙaƙaba musu haraji. Isra'ila ta naɗa sabon hafsan sojin ƙasar. Ukraine da Rasha na zargin juna akan wani sabon hari da ya hallaka gwamman mutane a wata makaranta. Ƙasashen China da Canada da Mexico da ke zama abokanan kasuwancin Amurka sun ɗauki mataki na ramuwar gayya ga sabuwar dokar haraji da shugaba Donald Trump ya saka wa kayayyakin da ke fitowa daga ƙasashen su zuwa Amurkan. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ɗauki matakin ƙaƙaba wa kayayyakin Amurka harajin kashi 25 cikin 100 na kayayyakin ƙasar da za su shiga Canada na sama da dala biliyan 155. Firaminista Trudeau ya ce Trump na ƙoƙarin ya raba ƙasashen da suka jima suna alaƙa tare. Sama da kaso 75 na cikin 100 na kayayyakin da Canada ke fitarwa na ƙarewa ne a Amurka. Ƙunshi a cikin wata sanarwar da ta fitar, ma'aikatar kasuwancin China ta yi Allah wadai da matakin ƙarin harajin na Amurka. Beijing ta sha alwashin ƙalubalantar wannan ƙarin a gaban ƙungiyar kula da harkokin kasuwanci na duniya wato WTO. A cewar Beijing, wannan ƙarin ya saɓawa ƙa'idojin ƙungiyar. Ita ma'ana ta ɓangaren shugabar ƙasar Mexico, Claudia Sheinbaum, ta bayyana cewar ta umarci ministan tattalin arzikin ƙasar da ya mayar da martani daidai da wanda aka yi musu. Kazalika ta kuma yi tir da zargin da Washington ta yi na cewa suna da alaƙa da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ana dai ganin wannan matakin ƙarin harajin na Amurka ga ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita ka iya jefa su a cikin wani yanayi na taɓarɓarewar tattalin arziki da ma zai iya ruguza kasuwannin hada-hadar kuɗi a duniya. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da naɗa Eyal Zamir a matsayin sabon shugaban sojin ƙasar. Zamir mai shekaru 59 da a baya ke zama Darakta Janar na ma'aikatar tsaron Isra'ila ya maye gurbin Herzi Halevi wanda ya yi murabis bisa kin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar ta cimma da Hamas. Isra'ila dai ta ga yin murabus daga wajen shugabannin sojinta da dama tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoban 2023, wanda da damansu suka yi adawa da kawo ƙarshen yaƙin ko kuma masu nuna gazawar sojojin IDF. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a ranar Litinin ɗin da ke tafe za a shiga mataki na biyu na yarjejeniyar wanda kuma ke da sarƙaƙiya da zai kai ga kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗayan shi. A cewar Netanyahu, wanda ke kan hanyarsa ta zuwa Amurka domin ganawa da shugaba Trump, idan ba a mutunta matsayar da aka cimma ba, yaƙin ka iya komawa sabo a watan Maris da ke tafe. A jiya Asabar Hamas ta saki mutanen Isra'ila uku yayin da a nasu ɓangaren suka saki Falasɗinawa 183 daga gidajen yarinsu. Kuma aka buɗe mashigar Rafa da ke da iyaka da ƙasar Masar. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa. Kiev da Moscow na nuna yatsa a tsakaninsu biyo bayan harin da aka kai a wata makaranta da ke yankin Kursk na ƙasar Rasha da Ukraine ke riƙe da ikonsa. Harin na makaman rokoki da jirage marasa matuƙa na jiya Asabar ya hallaka mutane 15 a cewar Ukraine, wacce ta zargi Rasha da ɗaukar shi. Rasha da Ukraine dai tun bayan fara yaƙi a tsakaninsu suke zargin juna da kai hari a kan fararen hula. Kusan shekaru 3 kenan tun bayan barkewar yaƙi a tsakanin makwabtan junan da har yanzu an gaza kawo sa. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin da zarar ya ɗare madafun iko.
Ƙasar Rwanda ta zargi dakarun Burundi da kaiwa 'yan tawayen M23 da ke birnin Goma a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo farmaki, wanda ke zuwa bayan da shugaban Burundi ya yi zargin cewa yaƙin da ake gwabzawa a tsakanin M23 da Congo ka iya shafar yankin baki ɗaya. Ministan harkokin wajen Rwanda Olivier Nduhungirehe ya ce dakarun Burundi sun shafa tsawon lokaci wajen yakar 'yan tawayen M23. Wata majiyar tsaro daga Burundi ta ce sojojin ƙasar sama da 10,000 ne suka isa Congo domin taimakawa mayaƙan ƙasar yaƙi da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Kazalika shugaban ƙasar Burundi Evariste Ndayishimiye ya yi gargaɗin cewa yaƙin ka iya shafar dukkanin ƙasashen da ke yankin idan har Rwanda ta ci gaba da marawa ta ci gaba da mamaya, ko babu shakka rikicin zai isa har cikin Burundi. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama ga sharhunan bayan labarai. Ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Daga cikin sharhunan za ku ji cewa Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag ta yi watsi da ƙudurin hana bakin haure shiga ƙasar mai cike da cece kuce. Ƙasashen Afirka da dama na fama da matsanancin talauci duk da ɗanban attajiran da ke nahiyar. Ɗalibai a yankin Difa da ke jamhuriyar Nijar sun rungumi haɗa karatu da sana'a domin yaƙi da talauci. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. To madalla. Majalisar Dokoki ta Bundestag da ke nan Jamus ta yi watsi da ƙudurin hana bakin haure shiga ƙasar mai cike da cece kuce, wanda jam'iyyar CDU mai matsanancin ra'ayin mazan jiya ta gabatar, kuma ya samu goyon bayan jam'iyyar AfD mai ra'ayin kyamar baki. Lamarin bakin haure na ci gaba da ɗaukar hankali yayin da za a gudanar da zaɓen Jamus a ranar 23 ga watan nan na Fabrairu da muke ciki. Suleiman Babayo na ɗauke da rahoto.
Wannan ƙuduri ya gamu da tirjiya daga galibin 'yan majalisar dokokin ta Bundestag, inda a karon farko jam'iyya mai kyamar baki ta AfD ta goyi bayan jam'iyyar CDU mai matsakaicin ra'ayin mazan jiya. Amma har ta a cikin jam'iyyar CDU an samu 'yan majalisa 12 da suka fito fili suka nuna adawa da matsayin jagoran jam'iyyar kan dokar daƙile bakin hauren, wanda ake gani ka iya saba dokokin ƙasashen Turai. Wannan yayin da ake shirin zaɓen ƙasa baki ɗaya ranar 23 ga wannan wata na Fabrairu. Friedrich Merz, jagoran jam'iyyar ta CDU mai matsakaicin ra'ayin mazan jiya, ya ce yanzu ya rage ga majalisar dokoki ta gaba kuma yana shirye idan ya samu wurin jaye sake gabatar da batun.
Die Asylwende, die wir heute versucht haben herbeizuführen, ist an den Sozialdemokraten und an den Grünen gescheitert.
Abin da ya faru game da batun samun mafaka shine mun yi ƙoƙarinmu mun gaza saboda jam'iyyar SPD da Greens mai kare muhalli.
Nun wird es am nächsten Wort im Bundestag liegen, wieder neue Gesetze in den Deutschen Bundestag einzubringen. Und wir werden hier heute drum werben.
Yanzu ya rage ga majalisar dokokin Jamus ta Bundestag ta gaba ta sake gabatar da wannan ayar doka a gaban majalisar Bundestag da gangamin neman nasara daga ƙananan jam'iyyu.
Ich werde das tun. Ich werde jetzt auch in den Wahlkampf gehen und auch sagen, mit unseren Vorstellungen, mit unseren September des letzten
Zan yi haka. Zan kuma gabatar da haka a yaƙin neman zaɓe na cewa ga ra'ayin da muke da shi domin sake gabatar da ayar dokar, saboda mun gabatar a watan Satumban shekarar da ta gabata. Na so samun sakamakon da ya saba haka a ƙarara domin sanin inda jam'iyyun SPD da Greens mai kare muhalli suka tsaya.
Dieses Ergebnis ist was ich auch ein Ergebnis, das Klarheit verschafft. Es schafft Klarheit, wo wir stehen, und es verschafft Klarheit, wo die Sozialdemokraten und wo die Grünen stehen.
Sai dai da ƙaramar rinjaye ƙudurin ya gaza wucewa, inda jam'iyyar SPD mai mulki ta shugaban gwamnati Olaf Scholz ta buƙaci mambobin jam'iyyar CDU, babbar jam'iyyar adawa, kar su amince da taimakon kuri'u daga masu matsanancin ra'ayi na jam'iyyar AfD da ke kyamar baƙi. Friedrich Merz ya ƙara da cewa lokaci yayi na samun sauye-sauye game da baƙin haure.
Also diese Bundestagsfraktion geht jetzt wirklich sehr selbstbewusst in die letzten 3 Wochen.
Wannan majalisa tana makonninta na ƙarshe, makonni 3 gabanin zaɓen ƙasa baki ɗaya, Yayin da ake yaƙin neman zaɓen tabbatar da samun ƙwarin gwiwa, ni ma na yi imanin cewa Jamusawa yanzu sun yi imanin cewa ana buƙatar gagarumin sauyi kan manufofin masu neman mafaka.
Die Bürgerinnen und Bürger in Deutschland uns jetzt wirklich glauben, dass wir es ernst meinen mit der Wende in der Asyl- und Einwanderungspolitik.
Alice Weidel, shugabar jam'iyyar AfD mai kyamar baki, ta ce rashin nasarar amincewar wannan dokar abin takaici ne, kuma haka ya nuna Friedrich Merz, shugaban jam'iyyar CDU, ya gaza shawo kan galibin 'yan majalisa wajen amincewa da daƙile bakin haure masu shiga Jamus. Idan da wannan ƙuduri ya wuce kamar yadda aka zata, da Jamus za ta ƙarfafa matakan hana bakin haure shiga ƙasar wajen ƙarfafa matakan tsaro kan iyakokin ƙasar.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. Ƙasashen Afirka da dama na fama da matsanancin talauci duk kuwa da ɗanban attajiran da nahiyar ke da su. Akalla sama da attajirai 130,000 ne ke a nahiyar, kuma daga cikinsu akwai hamshakai wato biloniya sama da 20. To ko me yasa ake ƙara samun tazara tsakanin attajiran da kuma talakawa a nahiyar? Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
Nahiyar Afirka mai ƙasashe sama da 50, baya ga ɗimbin albarkatu da ke kwance a ƙarƙashin ƙasa, nahiyar na da hamshaƙan attajirai. Ƙasashen Afirka ta Kudu da Masar da Najeriya su ne ƙasashe uku na farko a nahiyar da ke da attajirai masu biliyoyin kuɗi. Ingantaccen fannin lafiya da makarantu da hanyoyin mota da na jiragen ƙasa ka iya zama hanyar ƙara bunƙasa arzikin nahiyar. To sai dai ƙarancin kuɗin gudanar da ire-iren waɗannan ayyukan na ci gaba da saka ƙasashe da dama ga cin bashin da suke biya da ruwa, lamarin da ake gani shine ke ƙara talauta nahiyar. A ƙoƙarin kawar da wannan matsala ta ɗin karan bashi da ya yi wa ƙasashe da dama katutu, dole ne mahukunta su samar wa kansu mafita. To sai dai shugabanni da dama sun fi son bin hanyoyi masu sauƙi, a cewar Alvin Masioma, masanin haraji kuma mataimakin daraktan gidauniyar Open Society da ke Nairobi, ƙasar Kenya.
There are some ways, but of course, more than many countries,
Ya ce akwai hanyoyi da yawa, amma kuma ƙasashe da dama sun gwammace ɗaukar masu sauƙi waɗanda kuma su ne suka fi ƙarancin tsada. Kuma wannan matakin na ƙara talauci. Idan har ana son gane hakan, to dole ne sai an duba a tsakanin wanda ba shi da komai da kuma wanda yake da shi. Ta haka ne kaɗai za a iya fahimtar nisan tazarar da ke tsakanin talaka da kuma mai kuɗi.
people comparatively to people who have zero income.
Tazarar da ke tsakanin talaka da mai kuɗi a ƙasashen Afirka a kullum al'amarin ƙara ƙamari yake yi. A wani sabon rahoto da ƙungiyar Oxfam mai zaman kanta ta fidda, tun daga shekarar 2020 talakawa sun yi asarar sama da biliyan 20 na dala Amurka, yayin da hamshakan attajirai kuma arzikinsu ya ƙaru da sama da tiriliyan 3 bayan samun hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya. Wannan ƙungiya ta Oxfam tuni ta fara bayar da shawarwarin saka harajin kuɗi akan dukiyar attajirai a wani ƙoƙari na samar da daidaito tsakanin masu shi da kuma talakawa. A cewar masanin tattalin arziki da ke Afirka ta Kudu Aruf Chatterjee, don ganin hakan ya tabbata dole ne a ɗauki matakin hana attajirai kaucewa biyan haraji.
So, tax avoidance,
Ya ce don ganin tasiri a hanyoyin da ke haifar da rashin daidaito, akwai buƙatar ɗaukan tsauraran matakai na ganin attajirai sun biya harajinsu. Nisantar haraji da gujewa biyan haraji duka biyun sun saɓa wa doka. Dole ne a tabbatar da masu kuɗi sun yi abin da ya kamata. Idan ba haka ba kuwa wannan gibi ba zai taɓa cika ba, kamar yadda ƙididdiganmu ta nuna ƙamarin al'amarin.
exceptionally wide inequalities.
To ya zuwa yanzu dai babu wata gwamnati a Afirka da ta saka haraji akan dukiyar attajirai don magance rashin daidaito a tsakanin al'umma.
Rahoton Binta Aliyu Zurmi kenan. An buƙaci ɗalibai da su haɗa karatu da sana'ar hannu domin tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta na rashin ayyukan yi bayan kammala karatu. Wakilinmu Musa Mani Turaki ya tattauna da wasu ɗalibai a yankin Difa da ke jamhuriyar Nijar kan yadda suke haɗa karatu da sana'a da kuma alkinta kuɗin tallafin karatu na ɗalibai.
Wata ƙungiya ce mai sunan Garkuwa ta tsara shi tare da ban hannun asusun Majalisar Ɗinkin Duniya mai ba wa yara kariya cewa da UNICEF zuwa ga ɗaliban jami'ar Difa da ma wasu matasa a wani mataki na ganin sa'idin da ɗalibi ke yin karatu ya garwaye neman ilimin da sana'ar hannu.
Kahin a karanta laccoci uku na farko, sai da jagoran jami'ar Difa, Dr. Musa Bubakar Mamudu, ya kirayi yaran nasa da su cika da saurare ko sun sami ribar darussan da masana za su gabatar. Halilu Salai Isiya ɗalibi ne a kwalejin kimiyya ta jami'ar Difa, ya fara koyon askin baba tun yana sakandare, kuma yana gama bakaloriya sai ya buɗe shagon aski.
Yanzu da na fara aski kaɗan kaɗan, abin da na samu a sai tike na tuwo na bis da petit déjeuner. A matsayinka na ɗalibi kana da buƙatar ka samu wasu abubuwa irin sabulun wanki, wani abu da akan gada wani model in an huddo. To duka dai da wannan sana'a ne nake samu ina yin wannan abubuwan nawa. To na duk wata ƴar ƙaramin buƙata dai wadda ta shahi ɗalibi ina samu ina biyan ta. Banna takurawa gida haka in kira gida in ce a turo min, ba a turo min komi. Hasali ma in na samu wani abun ma har gida ɗin ina ɗan aika musu wani abu daga ciki.
Ismail Musa Kiri ɗalibi ne da ke da difloma a ajihunsa, kuma yana da shagon buga takardu da kayan ofishi. Ismail ya kirayi 'yan uwansa ɗalibai da su daina almubazaranci da alawuskin da ake ba su domin riƙe jarin da zai ba su damar tsayuwa a kan ƙafafunsu.
La plupart aka ba mu bourse duka sai mu je mu sai salula ko mu sai kaya da su dukansu. Tunda muna zaman cikin cité, ba matsalar abinci, ba matsalar transport. Daga an bani 100 000 na bourse, sai in samu 80 000 ko 75 000 in zo ajita. Kahin dai in ƙara licence ina lokacin da zan yi chômage ina da kuɗin jari. Ba lallai na dogara ma gwamnati ta bani aiki.
A dabra da wannan taron forum, matasa masu basira irin su Shaibu Hamadu sun baza kolinsu. Gama iri-irin kayan da suka nuna wa duniya.
Lakire wanda ake kiran shi da alli, wanda mun kai shi wajen baje kolin ga, mun kai musu shi sun gane shi kuma sun yaba. Akwai gawayi wanda ake yin shi da ciyawa da shara, shi ma mun kai musu shi, mun gwada musu shi kuma sun gani. Akwai wani murhu da muka kirkira wanda yake amfani da tsohon baƙin mai. Wannan kuma murhu da muka kirkire shi domin mu yi yaƙi da gurgusowar hamada da rage sarar icuna da ake yi.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Matsalar safarar man fetur ta haramtacciyar hanya na ci gaba da haifar da ƙalubale a kan iyakokin ƙasashen Najeriya da Kamaru. Daga jihar Yolar Adamawa, wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana matsalolin, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Ɗaya daga cikin matsalolin da ke addabar ƙasashen Najeriya da Kamaru shine yadda ake safarar man fetur da shinkafa 'yar gida, da kuma yadda 'yan ta'adda kamar na Boko Haram da masu satar mutane da shanunsu na garkuwa da su ke guduwa iyakokin ƙasashen domin ɓuya in jami'an tsaro sun bi su bayan sun kai hare-hare. Wannan ne yasa hukumar hana fasakauri ta Najeriya ta yi wani yunkuri domin kawo ƙarshen ayyukan masu safarar man fetur a iyakokin ƙasashen biyu. Bashir Adeniyi Adewale shine shugaban hukumar fasakauri na ƙasa, ga abin da yake cewa.
We are all witnessing the fact that issues
Dukkaninmu mun shaida cewar matsalar da ke haifar da ƙarancin mai an magance ta. Yanzu a tarayyar Najeriya man fetur na yalwace, don haka yanzu ma ƙarancin na neman zama tarihi. Domin mu mai da hankali mu tabbatar da an samar da yalwarsa, duk da cewa mun san da akwai rashin daidaito a farashin mai, amma dai da sannu za mu iya isa garin da muke fata.
But we are gradually getting to a stage where there is some degree of sanity.
Wannan batu da ke faruwa a tsakanin iyakokin biyu na haifar da matsaloli da dama ga ƙasashen biyu. Muhammadu Ilyasu Gamawa, wani mazaunin Yola, ya bayyana mini farin cikinsa da wannan taro.
Wannan taro da suka yi gaskiya yana da kyau don zai bunƙasa mana tattalin arzikin ƙasa. Daɗin da na ji da in suka kama suna siro masu ƙaramin ƙarfi a farashi mai rahusa. To wannan kin ga an taimaka wa jama'a. Allah ya sa a samu mafita, su 'yan kasuwa su riƙa sayar da mai a cikin ƙasa su daina fitar da shi waje.
Koya su masana tsaro ke ganin wannan batu? Dr. Mahadi Abba, wani masani ne kan tsaro, ya bayyana mini yadda suke ganin lamarin.
Lallai wannan shirin da ita custom ta ɗauka shiri ne mai kyau sosai, zai iya kawo canji da ake buƙata ta maganar mai wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a nan wannan jihar namu na Adamawa da kuma kewaye. To amma fa dole ne a samu mutane masu ƙwazo sosai, masu jajircewa, wanda ba su da kwaɗayi, kuma su zama kuma mutane ne masu kishin ƙasa, wanda za su je su tinkari wa'annan mutane 'yan mai, su hana su wannan abin da suke yi, a kama su, a hukunta kuma duk wanda aka samu. To wannan Mitin da suka yi zai kawo mana ci gaba, zai kawo mana canji da muke buƙata. Watakila nan Adamawa za mu samu mai yadda ake sayarwa a ko'ina a cikin Najeriya, mu ma a sayar mana da mai don mu samu sauƙi wurin tafiyar da harkokinmu.
Sai dai al'umma na sa ran wannan zama da aka yi ya zama shine silan ƙarshen matsaloli da ake fama da shi a iyakokin ƙasashen biyu. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To madalla. Matan da mazajensu suka rasu suka bar su da marayu na kokawa tare da bayyana irin halin kunci da suke ciki a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Lamarin da ke barazana ga makomar karatun 'ya'yansu da kuma.